KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuke bibiyar mu a wannan tashar ta mai albarka, wato Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Allah mai kowa mai komai, makaddara al'amura, ya kaddara yau mun karɓi bakuncin a shugabannin ƙungiyar nan mai suna Nasari Ƙaura Mobilization for 2027. Dan Allah ya kaddara ya bamu iko, za mu tattauna da su a taƙaice, musamman akan abin da ya shafi wannan ƙungiyar tasu da kuma abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi baki ɗaya. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin mu, bari mu haɗa ku da su ku ji daga bakin su su wane ne su kuma menene matsayin su a cikin wannan ƙungiyar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma musulmi wanda ke kallon wannan gidan talabijin mai albarka, wato Ƙauran Gwandu TV. Sunana Kwamaga Zulkifil Umar Dangoma, ni ne ciyaman na Nasarar Ƙaura Mobilization 2027.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, al'ummar jihar Kebbi, ina wa kowa fatan alkhairi bayan dubun gaisuwa. Sunana Sufiyanu Rabi'u, ko kace Sufiyanu Muhammad. Ne nake ciyaman Argungu Local Government na wannan ƙungiyar Nasarar Ƙaura Mobilization 2027. A nan matakin jiha ne nake PRO.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka ji a wannan shirin na mai albarka a nan gidan talabijin na Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Kamar yadda kuke gani, muna tare da PRO da kuma ciyaman na wannan ƙungiyar mai suna Nasar Ƙaura Mobilization for 2027 insha Allah. Za mu zurfafa a cikin shirin namu kamar yadda muka sanar da ku cewa muna tare da manyan baƙi. Ciyaman na Nasari Ƙaura Mobilization for 2027, kaka ka halarci Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, wanda za mu tattauna da kai a taƙaice akan abin da ya shafi a siyasar gwamnatin jihar Kebbi da kuma ita wannan ƙungiyar taku karan kanta. A wannan ƙungiyar taku, na yi matuƙar mamaki da na ga matasa ne suka assasa ta. Menene abin da ya ja ra'ayinku har kuka assasa wannan ƙungiyar taku?
To, masha Allahu, na ji daɗin wannan tambaya da ka yi mini, saboda wannan ƙungiya kashi 90 cikin 100 duk matasa ne masu jini a jika. Kuma ka san illa lura duk inda an da matasa akwai ƙarfin a ciki. Mu koma gehen tambayar da ka yi, menene ya ja ra'ayi mu na kafa wannan ƙungiya? To, sanin kowa ne, duk ɗan jihar Kebbi mai kishi, kasa akwai ɗan jihar Kebbi, akwai kuma mai kishin jihar Kebbi, mutane biyu ne, ina fatan ka fahimce ni. To, duk ɗan jihar Kebbi mai kishin jihar Kebbi ya ga irin tuƙin mota wanda Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu yake wa jihar Kebbi, to dole ya shigo ciki wajen ya ga ya kama, saboda hannu guda bai ɗaukar jinƙa. Saboda mutum mai alheri kuma wanda ya san darajar mutane kuma ya san darajar talakawan shi, to idan kun ka jaye jikinku kun ka bar shi ya ci gaba da yin abin da yake yi, ba ko ina yake iya zuwa ba saboda yanayin aiki, ba kuma ko ina yake iya shiga ba. Amma ire-irenmu masu kishin jihar Kebbi mun ka ce to bari mu gani, mu ma mu zo inda ƙawahun shi bai kaiwa, mu mu kai mai, inda namu bai kaiwa, shi kuma ya kai. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya samu ka ƙirƙiro wannan ƙungiya. Bugu da ƙari, ya samu mata haziƙa, malama mai ilimi, wadda kullum ko yaushe babu abin da a cikin tunaninta illa ta taimaki na ƙasa gare ta. Shi ne wannan abun ya ba mu ƙarhin asasa wannan ƙungiya.
To, alhamdulillahi, masu kallon mu, a taƙaice kenan jawabi daga ciyaman na wannan ƙungiyar mai suna Nasar Kaura Mobilization for 2027, wato dalilin da yasa suka asasa wannan ƙungiyar, ko kuma in ce abin da ya ja ra'ayinsu na asasa wannan ƙungiyar. To, bari mu koma wajen ɓangaren ciyaman na Nasar Kaura Mobilization kuma PRO na wannan ƙungiyar. A matsayinka na PRO na wannan ƙungiyar na Nasar Kaura Mobilization kuma ciyaman mai wakiltar a Argungu Local Government, idan muka yi duba da ita wannan ƙungiyar taku, za mu ce kowace ƙungiya tana da ginshiƙai waɗanda suke riƙonta su kuma taimaki ƙungiyar domin a samu a kai ga inda ake buƙatar a kai, saboda ƙungiya ba za ta yi ba sai da ginshiƙai waɗanda za su tangale ta.
Su wane ne ginshiƙanku a cikin wannan ƙungiyar?
To, masha Allahu rabbi, godiya ta tabbata ga rabbi samawati. Sannan na ji daɗin tambayar nan da ka yi min. Mu dai a lokacin da muka kulla wannan ƙungiyar tamu, gaskiya ba mu taɓa neman kowa ba, ba mu kuma sayo kowa cikinta ba, sai ilan kanmu, ra'ayin kanmu da zuhun jikinmu da kuma abin hannunmu muke sawa muke yin aiki domin ganin ci gaban mulkin mai girma gwamna ya haɓaka a ƙasar nan saboda soyayyar da muke masa. So kuma ana nan ana nan an ɗan kwana biyu muna yin wannan issue-n, kusan ma in ce mun ɗan daɗe cikin issue-n muna yin shi. Abin ka san abin duniya, ko ka shi ko baka hishe shi ba, wasu masoya suna iya fitar da shi waje. Allah ya hukunta ya fita waje. Ita Hajiya Zainab, matar mai girma gwamna da muka sa muka haɗa wannan ƙungiyar da sunanta, Allah ya hukunta ta gani kuma ta yi marhaban, ta ji daɗi. Daga baya kuma ta ce tana son maganinmu, ta ga su wane ne waɗannan masu wannan ƙungiyar. To kuma alhamdulillah mun samu ganinta, kuma ta yi marhaban da wannan ƙungiyar tamu, kuma ta karɓe ta hannu biyu, ta nuna mana jin daɗinta da kuma farin cikinta. Sannan daga ciki ta taimaka ta sa mana hannu akan wannan issue-n. Ganin hakan ya sa kuma daga cikin magoya bayansu waɗanda muke ake tafiya da su akan wannan tafiya, su ma sun gani, sun nemi ganin mu, su ma kowa iya gwargwado yana kawo nashi tallafi yadda ya kamata. Wasu ma suna nan sun yi alkawali, kuma insha Allah za su cika.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, a PRO na wannan ƙungiyar kenan, inda shi ma ya nashi tsokaci musamman akan waɗanda suke ginshiƙai ne kuma suka ba da goyon bayan su, kamar yadda kuka ji, inda matar ita mai girma gwamna ita ma ta taka rawarta game da wannan ƙungiyar. A ciyaman, idan muka dawo kanka, ita wannan ƙungiyar taku wani irin ayyuka ta fi mai da hankali a ɓangaren su?
To, masha Allahu, wannan tambaya da ka yi, wannan ƙungiya mai albarka tana da manufofi har guda takwas, wayanda gaba ɗansu idan ka duba taimakon na ƙasa gare mu ne. Na ɗaya, wannan ƙungiya tana ba da tallafi da ƙanana masu sana'a. Idan an ka ce ƙananan masu sana'a, ya kama tun daga mai yanka farce har zuwa mai aski har zuwa mai sai da ruwan sanyi. Don yanzu haka gidan ruwa sukutun akwai wayanda masu sunan wannan ƙungiya. Muna zuwa cikin al'umma mu ga wayanda ke sai da pure water, mu ɗauki ruwa mu ba su. Akwai kwamitin da mun ka aji wanda suna zagayen gidajen da duk mun ka kai ruwa. Idan an ka zo an ka gama shi, misali kamar an baki jikka 20, a gani yaya ki sai suwa jikkan nan 20 ta zama 30, sai a ƙara miki. Kaji ɗaya. Na biyu, muna neman jama'a gida-gida, muna neman alfarma, saboda ka san da cewa shi mutunci ya yi komi. Muna zuwa kwamiti, akwai na mata, akwai na maza, wanda ke shiga gidaje suna nema ma mai girma gwamna alfarma akan su zo su yi muna addu'a, su ma su kama a yi da su. Na uku, muna kai abinci da ruwa masu suna wannan ƙungiya a asibiti. Mun kai ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Mun kai a Fatilami, mun kai a Saya Hayya, mun kai a BBF, har Medical Center mun kai abinci, mun kai ruwa. Na huɗu, muna kai abinci da ruwa kuma again a gidan yari, wanda shi ma haka mun yi shi. Na biyar, muna kai kuma abinci da ruwa still a gidan marayu, saboda kowa ya san fa'idan marayu. Na biyar, wannan ƙungiya tana ilmantar da jama'a dangane da zaɓe da kuma jiwa ƙuri'a. Har yau akwai waɗanda ba su iya bambance zaɓe da kuma jiwa ƙuri'a, wajen dangwalawa a samu kuskure, ko kuma ainihin ma ita katin Su san mahimmancinta. To wannan ƙungiya tana shiga cikin al'umma, tana wayar da su. Na shidda, ƙarƙashin wannan ƙungiya muna da membobi 542. Muna son mu tara ma gwamna ƙuri'a mai ɗimbin yawa, tun daga figures ɗin ga na membobinmu har zuwa ma mai covering gaba ɗaya, saboda tsarin da mun ka ɗauko 542 ɗin ga abinda mun ka azama kowa ya kawo mana mutum uku, mutum uku ɗai. To ina sa ran insha Allah ƙarƙashin wannan ƙungiya, don kakkace ma na ɗiba da yawa, zan iya ce maka tun da ƙuri'a ɗaya har zuwa miliyan 1, kai har ma muna son wannan mu tara shi da izinin Allah.
To alhamdulillahi ciyaman, muna godiya ƙwarai, kuma Allah ya saka alheri da wannan takaitaccen jawabi naka. Barin kuma wajen ɓangaren PRO na wannan ƙungiyar mai suna Nasari Kaura Mobilization 2027. PRO, mun sani cewa dukkan ƙungiya takan fara ne da rarrafe har ta kai ga wani mataki. Sannan ƙungiya ba ta yi sai da samun kuɗin shiga domin gudanar da ayyuka. Ina kuke samun kuɗaɗen ku na shiga wannan ƙungiyar taku domin ci gaba da faɗaɗa ayyukan naku?
To masha Allah, kamar ɗazu kayan min wannan tambaya, kuma yanzu ya kamata in ƙara baka amsa akai. So na gaya ma cewa mafi yawan aikin mu muke yin shi da kanmu. Daga baya muka samu tallafin Excellency Hajiya Nasare Kaura Mobilization 2027. Kuma daga baya su ma magoya bayan su, su ma muna nan muna samun ɗaiɗaiku daga cikinsu, su ma suna tallafa mana kuma suna sa mana hannu akan wannan. Sannan akwai waɗanda su ma sun mana alƙawari, kuma insha Allah muna tunanin za su cika mana alƙawarin. So insha Allah shi ma mai girma gwamna muna da tabbacin cewa insha Allah rabbi shi ma in abin ya kai gare shi ya gani, in Allah ya so yadda za mu yi, muna tunanin zai ji daɗi kuma zai karɓi ƙungiyar nan hannu biyu, kuma shi ma in Allah ya so yadda zai sa mana hannu, zai ba da nashi tallafi domin ƙarin ci gaba da aiki na wannan ƙungiyar mai albarka. Don ƙungiya ce wata ke amfanin kowa ce, amfani ne na siyasa, kuma in ce amfani ne na ba ma siyasa kaɗai ba, don ana yin ta a matsayin siyasa amma amfanin take ya wuce na siyasa. So insha Allah yana tunanin duk wanda ya ga wannan ƙungiyar zai marhaba da ita, tsakanin masoyi da mahasayi ma, ko kuma mu ce dan adawa. Har yanzu mu dai yadda muke tafiya da ƙungiyar nan, ban samu wani dan adawa wanda ya kawo bacin ƙungiyar nan ba, ko kuma kawo wani tsegumi gare ta, ko kuma kawo wani cin mutunci, ko kuma wani batanci dai gare ta ba.
Saboda abin ce wadda take tallafi zuwa ga makarantun ne da marayu da da gidan yari duka.
Na'am, to kaga ya amfani kowa kenan. In bai amfani ɗanka ba, in bai amfani ka, ya amfani ɗanka, in bai amfani ɗanka, ya amfani ɗan uwanka. Ka gane, ta gefen makarantar nan ko gefen marayu ko kuma gefen rashin lafiya. Wani ko da zaka je ka kai mai abincin nan, baka san halin da ma yake ciki ba da ruwa ɗin nan. So kaga abu ne wanda yake manufa ce mai kyau, kaga dole ne ma kowa zai marhaba da ita.
To alhamdulillahi a ciyaman, muna godiya ƙwarai. Kamar yadda ka ji a PRO na wannan ƙungiyar ya yi muna tsokaci musamman akan abubuwan da suka shafi a inda suke samun kuɗin shiga na ita wannan ƙungiyar. Muna gab gab da kai wani mataki, ko in ce wani matsayi nan gaba kaɗan na idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa ta shekara ta 2027 domin sake maimaitin mai girma gwamnan jihar Kebbi. Wane shiri wannan ƙungiyar taku take da shi domin ganin an kai ga nasara?
Masha Allahu, shirye-shirye kai, don ba ma shiri gudana ba. Muna nan mun dage dantse wajen ɗauko mutane na ƙauye, musamman mata, saboda kasan mata su ne a ginshiƙin zaɓe. Muna kai su INEC ana yi musu katin zaɓe, kuma muna neman alfarmar cewa don Allah idan 2027 ta zo ga gwaninmu, kuma sun karɓi kira kuma sun yi mana wannan alkawari. Hakanan kuma muna ƙara ilmantar da mutane dangane da shin wane ne Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, saboda kowa ya san da cewa Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu haka hannun shi yake, haka aikin shi yake.
Haka hali ne yake. Ba wai a zo a yi muku alƙawalin bugi ba, a ce za a yi muku kaza, ba a yi muku kaza ba. Tun yana NUT ya yi an gani, balle yanzu da yana gwamna. Wallahi in ya ce yes, yes na. Kuma zai zo ya bincika ya gani yaya aka gudanar da aikin. Tun muna nan muna faɗa ma jama'an don kan wani da wani ya shaƙaƙa ga yana ya zo ya ruɗe su. Duk da dai alhamdulillahi 'yan jihar Kebbi sun nuna ɗiyana kuma sun nuna masoyan Ƙauran Gwandu na.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar tamu tare da shugabannin ƙungiyar nan mai suna Nasar Ƙaura Mobilization 2027 daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. A madadin ni Bello A Dalijan tare da sauran lokacin wanda muka tattauna tare da su, ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makadar al'amura ya sake zagayewa tare da mu daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Masu
Kowa biyu da izinin Allah.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.